Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Barka da zuwa Hausa Magic TV. 'Yan bindiga sun kashe ɗan sanda da ƙona ofishinsu a Anambra da ke Najeriya. Rahotanni daga jihar Anambra da ke Najeriya sun ce 'yan bindiga da ake kyautata zaton 'ya'yan ƙungiyar IPOB ne da ke ƙoƙarin kafa ƙasar Biafra ne sun kai hari wata tashar 'yan sanda inda suka ƙona ta da kashe jami'an tsaro guda biyu da kuma ƙona ta ƙurmus. Rahotannin sun ce 'yan bindigar ɗauke da makamai sun kai harin ne da asubahin yau, inda suka cinnawa motoci da ginin ofishin shiyya ta 13 wuta da ke Okpor kusa da birnin Awka. Kwamishinan 'yan sandan jihar Anambra da manyan hafsoshinsa sun ziyarci cibiyar yayin da aka bayyana sunayen 'yan sandan da suka mutu a matsayin Sufeto Ishaku Aure da Ozuku Uwaezuoke. A baya-bayan nan dai 'ya'yan wannan haramtacciyar ƙungiyar ta IPOB sun ƙaddamar da mummunan hare-hare kan cibiyoyin 'yan sanda da kuma gidajen yari, inda suka saki fursunoni kusa da 2,000 a jihar Imo. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Sannan kar ka manta kasance da Hausa Magic TV domin samun labarai na gaskiya a koda yaushe.